Wannan tafsirin Alkur'ani da za ku kalla tare da Sheikh Tijjani Bala Ƙalarawi, makarantar Khadija Musa Bala Islamiyya tare da Malam Bala Shu'aib bin Abdallah ke ɗaukar nauyin kawo muku. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin.
Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده، إن ذلك على الله يسير. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق، ثم الله ينشئ النشأة الآخرة، إن الله على كل شيء
قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. بسم الله الرحمن الرحيم. To, Alƙur'ani yakan kawo misalai da tsoratarwa, yakan yi lallashi wani lokacin, wani lokacin kuma yi da zafi, musamman kan munafukai, kamar yadda bai ƙyale kafirai ba da 'yan raba ƙafa. To, wanda yake son ya tsaya wajen Allah, to ke tsaye waƙa wajen Allah, Allah yana tare da kai. Kuma kai kanka akwai abin lura, ka tsaya ka duba halittar da Allah ya yi maka, ka duba halittar da Allah ya yi maka, ka duba halittar jaki ko kare ko alade ko biri, wanda kun so ku yi kama amma ba daidai kuke ba. Akwai halittu na Allah cikin daji masu kama da fuskar biri, duk ba biri ko da ke birai an ce suna da yawa iri-iri ne, za a gan shi kamar mutum yanayinsa. Ka tsaya ka duba wannan. To kai wanda ba za ka bi Allah ba, ko in an ja ka zuwa ga Allah kana tirewa, a wala mai rau masu bautar wani Allah ba Allah ba, shin ba su gani ba? Ai sun gani, da gangan suke abin da suke yi. Kowa ya san daidai. Ko dabba in ta fito kiwo ta san inda za ta koma gida. Ko makiyayi in ya saba sanda a kafada ya wuce gaba, dabbobi suna bin sa. To kai mutum a ce ba ka da hankali, wata dabba ma tafi ka hankali. Allah ce ba sa kallo yadda na ƙago halitta. Halittar nan ba Allah gani ya yi bai a wajen wani ya kwaikwaya, a'a, shi ya ƙago abinsa, sun mai iduhu. Ka tashi da kana ɗan jariri, da can ma yaya kake ne? Wani ruwa ne fari na ƙazanta, mani, ya zama gudan jini kamar saifa, ya zama tsoka, aka tafi da ƙashin nama kwana 40 40 40, kamar yadda malami arba'un hadisin ya nuna mana yadda manzo Allah ya gaya mana. Ka tashi ka faɗo duniya, aka yi buɗa, baka san komai ba. Da za a je ba ka hutu ba za ka ce a dawo da kai ba. Abin da ka fi sani Allah ya nuna maka in ka kama nonon mahaifiyarka, wannan an koya maka wannan karatun. Idan ka ma ba ka fara gani ba, ko mai gani ne ko makaho, ba ka fara gani ba. Ana nan ana nan, sai kuma ka fara koya ma dariya. Ana wani abu sai ka fara dariya, sai ka fara dariya, kuma sai ka fara kuka, ko na yunwa ko na kishirwa. Kuma kana nan a kana wannan kana wannan, sai kuma ka fara zama, sai ka fara gane Gyatumarka, ko da ɗumin jikinta, ko da nonon da take baka, ko da wata hikima daga Allah wanda ya cusa ma. Kana nan a nan sai ka fara zama, sai a fara koya maka tsayuwa. Kana tsayuwa, kana tsayuwa, sai kuma ka fara ɗan takawa ɗaya, biyu, sai ka faɗi ɗaya, biyu, wata rana kuma sai ka miƙe, wata rana sai ka share a guje. To duk mai wannan fa aiki Allah ne. To awalam yarau, su waɗannan masu bautar wani Allah ba Allah ba, ba su ganin yadda Allah ya ƙago halitta? Inna zalika ala Allah yasir. Yadda ya halicce ka, ya raya ka ɗan ƙaramin yaro, da kana jinjiri, ka zama saurayi, ka zama tsoho, kuma ka zama tukub, sai kuma da sanda. Idan an yi tafiya ɗaya, biyu, kuma sai an huta, sai kuma a riƙe gindin garu ko a samu wata bishiya kuma a tsuguna a huta, sannan kuma sai a tashi. Da can baya kake. To mai wannan aikin fa shi ya cancanta ka bauta ma. Kuma duniya ce take ruɗanka, kana ganin kana da hali, kana da ƙarfi, ka iya yadda ranka ya ga dama. To ga Ƙur'ani ya gaya ma, ka leƙa bayan ƙasa. Alhamdulillah, yanzu ba ma dogo tafiya, talabijin ce za ta kawo maka wata duniya ka ga yadda take. Baka taɓa zuwa ba, kuma ba za ka ba. Baka taɓa zuwa ba, ba kuma za ka ba. A talabijin za ka ga irin yadda Allah ya mutane. Yanzu kwanan nan aina a Turki girgizar ƙasa aka yi, wajen mutum 40,000 ne suka mutu. Mafi yawa masallata ne, da jarirai da matan aure da yara ƙanana da tsofaffi, babu ruwan Allah. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Shi ya san yadda zai yi. Kaga dai wanda garu ya danne da wanda ya ƙone a wuta da wanda ruwa ya cinye, duk shahada. Muna musu kyakkyawan zato, Allah ya ji kansu, ya yi musu gafara. To ga shi nan za a gaya maka, kai tafiya a bayan ƙasa kai kallo. Mai ya ce, kul, Allah ya ce, ce musu, siru fil ardi, ku tafiya a bayan ƙasa, fanzuru kaifa ba da al khalqa thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-akhirah. Ku tafiya a bayan ƙasa, ku ga yadda Allah ya gama da waɗansu. Da gari ne, an gama da su sai labari. Sannan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ranar alƙiyama kuma zai ce a tashi. Duk nan yanzu wannan yadda muke ɗin nan, ana ta mutuwa a gari kaza, a makabarta kaza, a ina kaza, ka siyo shelters, ka fesa maganin sauro. Wannan fa sauron sai fa Allah ya tashe shi ranar kiyama. Ba wai ka cuce shi ba ne, a'a, yadda ya aka halicce shi kuma aka kashe shi kuma sai ya tashi. Awakai, dabbobi, da wanda ka ci da na daji, da masu cuta da masu amfani, alƙiyama in ta tsaya, hatta akuyar da ta soki ‘yar uwarta mai ƙaho, akuya ta ja baya suka yi karo, rago ya ja baya suka yi karo, sa ya ja baya suka yi karo, ƙila ya farka ma ciki, ko ragon ya farka ma ɗan uwansa ciki, ko akuya, ko wata irin dabba, wallahi Allah duk sai ya saka musu. Kai kuma kai shiri, kai mutum, wace irin cuta da zamba da cuta kake wa bayin Allah? To kai ma fa Allah zai saka ma. Sannan kuma tunda shanu, awaki, raƙuma da kaza ba za su aljanna ba, sai Allah ya ce to duk kunu turaba, duk ku zama ƙasa. Wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. A nan ne kafiri zai ce ina ma, saboda ya ga inda zai shi daga bala'i, inda za shi daga bala'i, sai ce kai cona, ina ni ma na zama ƙasa. Kuma da na sanin ba ta da amfani. To duka wannan mai ƙoƙari yan uwa, hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi yake cewa, kun san matsiyacin lahira? Matsiyacin lahira almufulis, wanda zai zo alƙiyama, kana ta yin sallah, ashe wasu kake wa, kai kana murna, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi sadaka, ka yi umra, ka yi haji, amma kana ci cutar bayin Allah, kana zambatar bayin Allah, suna maka Allah ya isa.
Wani ya yi maka Allah ya san a zuci dan ba zai yi maka a fili ba. Kai kana murna, yaranka suna murna, kana nishadi, ka isa. Ka zo ranar alkiyama, ga sallah kayi, ga azumi kayi, ga sadaka kayi, ga umra, ga hajji kayi, sai Allah ya ce a ɗebi ladanka a ba wanda ka cuta. Sai a fara ɗiban lada, tun ana ɗiban nafilfili a dawo farilla. Domin nafila in farilla ba ta cika ba, in kai dace da rahamar Allah, sai a ɗebo nafila a yi ma ciko, sai a ɗebo nafila a yi ma ciko. To an gama da wannan, ana ɗiban ibadarka ana biya, ana ɗiban ibadarka ana biya, har a zo matsayin da ibadar ta ƙare. Sai wani ya zo ya ce, ya Ubangiji, ni ma fa ya cuce ni. Kada ka rena abin da kai cuta. Wa man ya'mal misqala zarratin, Allah ya ce, khairan ya ce ya rahu, kuma sharran ya ce ya rahu. Kana murna, kana jin daɗi, kana nishaɗi, ana ziga ka baka makka, kafin lokaci ne, lokacin ka zai ƙare. Yanzu wata kaɗan ya rage wa Janar Buhari da ministocinsa da wasu daga cikin gwamnoni. Shekara nawa ke ɗiba da takwas, kana ganin ta yi nisa. Wa ma amruna illa wahidatin kalamhin bil basar, innahum yarawnahu ba'idan wa narahu bi wannan rahu. Kai kana ganin abu da nisa, Allah ya ce ni ina ganin a kusa yake. Kai kake ganin ya maka nisa. To wata gadara kake da wani abu kake gani ka isa, kai hatara da wannan rayuwa. Wannan filin ya gama da kowa, na kirki ma ya tafi ya bashi, balle mutumin banza. Duk waɗannan abubuwa, sai wani ya zo ya ce Ubangiji ya cuce ni. Allah ya ce bai da komai, ba shi da komai. Duk ibada da ya yi, ashe mutane yake yi wa. Yana ibada yana cuta, yana ibada yana zambata, yana ibada yana tauye haƙƙin bayin Allah. An gama. Ce to Ubangiji, a ɗauki laifi na man a ɗora mar. A nan ne aka manzo Allah ya hawaye, ya ce wannan rana rana ce mai girma, mutum yana burin a ɗau laifinsa a ɗora wa ɗan uwansa saboda ya cuce shi. Wallahi sai da annabi ya hawaye. To karatu muke yanzu, ni na wani abu da yake bani mamaki. Za ga wani masallaci, masallaci ya kai masallaci, mai wa'azi ya kai mai wa'azi, ba jahili ba ne. In ya kama karatu ya iya, amma abin da yake buƙata, yana wa'azi ana masa kabbara. Har ma in ya ji an shiru sai ce a takabir, wai a zuga shi a takabir, sai Allahu akbar.
Tafsirin Alkur'ani mai girma kuka kalla tare da Sheikh Tijjani Bala Ƙalarawi, wanda makarantar Khadija Musa Bala Islamiyya tare da Malam Bala Shu'aib bin Abdullah ke ɗaukar nauyin kawo muku. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin.